Najeriya babu gwamnan da ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu sai Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma sannan duk Najeriya babu gwamnan da ya zama popular governor irin gwamnan mu na Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sannan aka fara gwamnati, cikin watanni 6 an yi ittifaki. Duk Najeriya babu gwamnan da ya naɗa mukamai muhimmai masu tasiri irin Alhaji Abba Kabir Yusuf. Haka kuma duk Najeriya dai babu gwamnan da ya aiki a ƙasa wanda ido zai gani, hannu ya taɓa, ƙafa ta taka irin Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda kullun soyayyarsa da farin jininsa ƙara shiga zukatan al'ummar Kano suke yi saboda irin ayyukan alkhairin da yake, wanda kuma na yi imani wannan duk abin da muke faɗa kan aka gani gangar jikin sai an shiga sabuwar shekara, domin wannan kasafin kuɗin tararsa muka yi muka ƙarasa shi, ba ma mu muka ƙirƙire shi ba. Ina kuma a ce mun ƙirƙiri kasafin kuɗin nan namu na 2024, wanda in Allah ya yarda akwai ɗimbin alkhairi mai yawa a ciki. Shi yasa muke faɗa mutane mu kwantar da hankalinmu, yadda muka yi nasara a zaɓe haka za mu yi nasara a kotu. Mu ci gaba da yin addu'ar samun nasara a kotun koli da kuma samun nasara akan ayyukan alkhairin da ya ɓarko domin ciyar da jihar Kano gaba.
Ó dá.